Lokacin ma Muhammad Reza Pahlavi Shah shi yake mulkin Iran. To sannan ai ana shiri da Ingila da Amerika da Iran, sannan ana shiri.
Ana ƙawance.
Eh, sarkin ya nemi ai zai yi nukiliya na makamashi. Amerika suka yadda, suka taimaka masa ma. Amma ana yin revolution 1979, suka ce a sai suka dakatar. Kuma Iraki da ka gani, wato akwai wato 'yan Shi'a ne a Iraki. Kashi 80 na 'yan Iraki 'yan Shi'a ne.
Aƙidar su Shi'a ce.
Hakika a aƙidar Shi'a ce. To a Iraki nan ne ma aka fara haifar da Shi'a.
A Iraki.
Iran ai ara ta yi. A Iraki aka fara haifar da Shi'a a Iraki.
To Iran cewa ta yi wa kin ga yadda ake kenan.
Eh, ita Iran kawai ai ara ta yi daga baya.
Ta yafa shiga sojan da ƙari.
Yau ai ara ta yi daga baya. Amma a Iraki aka fara Shi'a. To da haka 'yan Shi'a ne a Iraki. Ka gane ko? Lokacin da Saddam kuma ya musu mulki, shi Sunni ne kuma minority. Shi sa sai America suka kuskure suka kau da shi. Shi kenan kaga Iran ta samun dama da Iraki ta haɗe. Ko yanzu a wani abu da ake kaga aya ko wasu Ansaruddin 'yan Iraki ne gaba ɗaya sun kukan kura suna taimakon Iran. Sun je kuma sun rusa a base ɗin America da kuma base ɗin NATO a Iraki. To da haka Iraki ƙasa ce mai tarihi, kuma akwai arziki, kuma akwai rikici.
Wani irin rikici?
Rikicin addini, rikicin siyasa, rikicin tattalin arziki, rikici da ƙasashen duniya, duk akwai a cikin Iraki. Duk akwai a cikin Iraki.
Komai ta haɗa.
Komai ta haɗa. Shi sa ana gaya maka Iraki tarihin duniya ne gaba ɗaya. In dai kana son ka san duniya tushenta na tarihi, to ka je ka san Iraki. Shine da na baka misali a Sumeria, Mesopotamia, Assyria, Babylonia. Za ka samu bayanai.
Akan Iraki da kuma duniya.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Bayan Annabi Ibrahim, akwai wani annabin da ya yi rayuwa a nan, saƙonsa da ya isar a nan Iraki ne?
Eh to, kaga dai Annabi Idris ne ya fara zama. Kuma Annabi Nuhu ya zauna a Iraki, amma fita'i ita fi Central Asia. Kuma bayan Annabi Ibrahim akwai Annabi Ludu, amma sannan ba a aiko shi annabi ba sai bayan da suka koma Falastinu aka aiko shi annabi a Jordan, wani gari Saduma da Gomorata, garin mutanen da suke wannan al'ada ta luwaɗi.
Amma na aka haife shi ko kuma?
Amma ana aka haife shi, ɗan Iraki ne. Nana Saratu ma 'yar Iraki ce. 'Yar Iraki ce Nana Saratu. Ai akwai manyan mutane a Iraki da annabawa a Iraki.
Iraki da Iran suna kamanceceniya ne ganin yadda sunayen yake so ya zo daidai da daidai, ko a suna da akwai alaƙa ta kusa ta dab da dab tsakanin ƙasashen biyu? Amma Iraki da Iran, tun da gani ya zama kamar Najeriya da Nijar.
Eh, ai kasan geographically a waje ɗaya suke, ka gane ko? Sannan identity ɗinsu, ka gane ko? A su waɗancan da Larabawa ne. Su Iraki.
Iraki.
Su kuma Iran Farisa ne.
To Iraki.
Eh, sun samu difference na identity, amma ideology ɗinsu kuma Shi'a ce. Ka gane? Sannan kuma economically nan ma kowace tana da man fetur. Sannan kuma dukkaninsu suna Persian Gulf kamar yadda na faɗa geographically. To da haka suna da abubuwa gaskiya na kamanceceniya, sannan duk kuma musulmi ne su.
Waɗanne irin yaƙe-yaƙe ne bayan na Saddam? Akwai wani yaƙi da ya ɗau hankalin duniya ko da zai iya faɗuwa a baya wanda ya faru a Iraki?
To gaskiya dai a yaƙe-yaƙen da aka yi na zamani, gaskiya a Iraki dai, iya Iraki dai gaskiya babu wanda aka ba fiye da wanda aka yi na ɗaya da na biyu da Amurka da Iraki, babu kamar su gaskiya.
Amurka da Saddam.
Eh, tun da sanda aka yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, duk waɗannan wuraren kaman a distant area ne, babu wani ci gaba sosai da abin nan. Shi ma kuma Saddam ɗin, abin da yasa aka yaƙe shi, ai duk irin maganar Isra'ila Kubra ce. Ba zai bari a Isra'ila Kubra ba, saboda me? Zai zama barazana. Ka san fa da ya shirin nukiliya fa.
Wasu suna ganin ma kamar ya samar ko.
A ya yi shiri a wani waje da ake cewa Osirak. Osirak ya fara tace uranium. Ka gane ko? 1981 Isra'ila ta je ta hau jirage ta bombing din wajen, aka lalata wannan nuclear facility na Iraki a Osirak. Amma da ya fara shiri. Kasa akwai ƙasashen da suka shirin nukiliya da akwai Algeria, akwai Libya, akwai ta Iraki da kuma Iran. To kaga duk waɗannan ƙasashen uku yanzu babu. Shine na Iran shi kaɗai ne matsala.
Sun kuma Iran, kasan sun fara shirin nukiliya tun 1960.
1960.
1960 Iran suka fara shirin nukiliya.
Bayan shekara 20 da mallakar na Amerika.
Eh mana, suka fara shirin nukiliya tun lokacin ma Muhammad Reza Pahlavi Shah shi yake mulkin Iran. To sannan ai ana shiri da Ingila da Amerika da Iran, sannan ana shiri.
Ana ƙawance.
Eh, sarkin ya nemi ai zai yi nukiliya na makamashi. Amerika suka yadda, suka taimaka masa ma. Amma ana yin revolution 1979, suka ce a sai suka dakatar. Ka gane ko? Suka hana. Aka yi prison ɗin abin, ma'ana aka daskar da shi, aka hana. Amma me ya faru kuma? Ka gane ko? 1990 sai Iran ta da shirin nukiliyanta. Sai ta shekara 10 tana yin harkar wannan shirin na nukiliya din. Ka gane ko? Me kuma ya faru? Daga 2002 zuwa 2004 sai aka hana ta. Aka ce tana shirin ba a tace uranium ya fice kima na yin nukiliya na energy, tana shirin yin nukiliya bomb ne kawai. Kuma aka hana ta shekara 2 nan, 2002 zuwa 2004. Amma a 2005 sai ta ci gaba da tace kuma da ƙarfafa karfan uranium don ta samar da makamashi da kuma makamin nukiliya. To fa shine fa tun daga lokacin ake binta da wannan abun cewa lallai sai ta girmama a dokokin International Atomic Energy Agency, ta bar wannan batu na a ƙarfafa uranium, sannan kuma sai ta bi dokoki na duniya ma na NPT, Non Proliferation Treaty, ta bar wannan a enrichment na uranium. Ita kuma ta yi taurin kai. To shine ake ta tukawa, ake ta tukawa, ake tuka, kaga har aka zo yanzu.
AMC Hausa, hasken al'umma.